Annabi sassan ya ce al'ummomi sun yi kusa su yi muku taron dangi kamar yadda masu cin abinci suke taron dangi akan ƙwaryar abinci. Suka ce ba mu da yawa ne wannan lokacin ya Rasulullah? Ya ce kuna da yawa, amma kun kasance tuka kamar tukar gulbe. Ita tukar gulbi ba ta da amfani. A da Allah ya tashi sai Allah ya mai da su gusa'an kamar tukar gulbe. Nan akwai jan hankali. Allah yana iya mai shi ka baka da wani amfani lokacin da ya kamata ka wa al'umma amfani, ka ki musu amfani. Kana ji kana da rai, sai Allah zai da kai gusa'an kamar tukar gulbe, ba a sawa da kai, ba a fisuwa da kai, ba abin da ake da kai. Don haka lokacin da kake da dama ka yi amfani da ita, sai wannan damar sai ka ta mutane amfani. Akwai lokacin da zaka kai ko ka yi amfani da ita ba ta da wani amfani. Akwai wani babban mutum da yake bayan ya sauka mukami, ya zan ba bai da mukami, sai kasance kullum aka yi gayyata aka ce ƙarfe 9, sai zan ƙarfe 9 yana wurin, tun 8:30 yana wurin. Sai ni da ƙananan shekaru sai ya burge ni, sai ni faɗi haka ga wani babban malami. Gaban wani malami ce, kai wane, masha Allah tabarakallah, kaga da an gayyata ya ce 9, 8:30 tana nan. Ce aikin banza, sai da yana da mukami ba haka yake ba, da duk ƙasa ta gyaru inda haka yake. Yanzu kuma in ya zo ga wuri, in ciyaman na local government bai zo ba, za a yi taro ba in local government ne. Haka yanzu ba ta da amfani wannan. Haka kowa ya ƙoƙari ya yi abu lokacin da yake amfani. Akwai lokacin da yanzu in a gari ne aka ce gwamna, in an ce ƙarfe 9, ƙarfe 9 yake zuwa, duk kwamishina zai zo kafin ƙarfe 9, duk perm sec zai zo kafin ƙarfe 9, duk kowa da aka gayyata zai zo kafin ƙarfe 9. Amma in sai da ya zan former aka ce ƙarfe 9 ya zo 9, in a local government ne ba a yi sai chairman ɗin wuri ya zo. Don haka ya zan gusa'at, ya zan bai da wani amfani. Akwai lokacin da ya kamata ya yi wannan amfanin, bai yi wannan amfanin ba. Wannan misali ɗaya ne. In shugaban ƙasa ne, in yana on time yake, in an ce ƙarfe kaza yana zuwa ƙarfe kaza, to kowa zai tabbata ya zo ƙarfe kaza domin ya yi koyi da shi. Domin annasu ala dini mulukihim, mutane suna bisa addinin shugabanninsu. Imam Ibn Kathir ya kawo wata kissa cikin Bidaya wan Nihaya da ke nuna haka, cewa an yi sarakuna, wani sarki aure yake so da yawa, sai mutane suka waye gari, da an waye gari wani haɗu da wani ya ce matarka nawa, ka ƙara ko baka ƙara ba? Aka yi wani sarki shi gidaje yake so, sai mutane da sun haɗu ya ce ina ginin ka ya kai yanzu, ka ƙara ɗaki ko baka ƙara ba? Ana nan sai aka yi Umar bin Abdulaziz, sai mutane suka dinga wayuwar gari da sun haɗu da juna, jiya sallah nawa kai da daddare, wannan watan azumi nawa kai? Saboda annasu ala dini mulukihim. Shugaba in ya gyara ba ƙaramin gyara yake ba, ba mutum guda ba ne shi. In ya gyara al'umma ƙasa ne suke gyarawa. Amma in ya ƙi gyarawa lokaci ne ya wuce, ko ya gyara sai zan gosa'an, sai zan babu mai koyi da shi, babu ministoci ƙasa ne, babu kwamishinoni ƙasa ne, babu su wane da wane ƙasa ne. Don haka wannan akwai izna tun muna da lokacin yi mu yi. In babban mai kuɗi kake, in ka gyara mutane da yawa su gyara ƙasanka. Lokacin da kuɗin suka ƙare shikenan ka tafi kuma ko ka gyara, ka gyara ne a matsayinka na talaka yanzu, a matsayinka na mai kuɗi ba. Haka mu gyara kafin mu zama ma gusa'an. Allah ce fa bu'dan, nesa nesa, lil qaumi zalimin, ga mutane azzalumai.